أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعظم الله أجورنا بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بثأره مع وليه إمام المهدي من آل محمد عليهم السلام. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko muna miƙa saƙon ta'aziyyarmu ga manzon rahama da iyalan gidansa tsarkaka. Sannan muna ƙara miƙa saƙon ta'aziyyarmu ga al'ummar musulmi baki ɗaya na wannan musiba da ta samu al'ummar musulmi na kashe ɗan manzon Allah, ɗan annabin da ya zo da Alkur'ani. A yau insha Allah muna da takaitaccen nasiha ko kuma bayani zuwa ga ɗaya daga cikin malaman wato Izala Wahabiya, wanda ake kira da Malam Musa Asadu Sunna, mazaunin jihar Kaduna. A cikin kwanan nan Malam Musa Asadu Sunna ya fito ya yi wasu maganganu akan abin da ya shafi wato Shi'a, ko kuma a ce akan abin da ya shafi wata mata da ake cewa Malam Hajiya Rabi, kamar yadda ya tabbatar. Da farko Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin littafinsa yana cewa: "Ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin." Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa: "Ya ayyuhal ladhina amanu", ya ku inda kuka yi imani, "in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu", wato idan fasiki ya zo muku da labari, abu na farko da za ku fara yi shine ku yi bincike. Ba kawai da an zo muku da labari ku yi hukunci akan abin da aka zo muku da shi ba tare da kun yi bincike ba. Wannan bawan Allah da ake kira Musa Asadu Sunna, wato ya fito ya yi maganganu akan ita wannan baiwar Allah, duk da ba baiwar Allah nake so in kare ba, sai dai wato danganta ta da yi ga Shi'a shine abin da muke so mu mushi nasiha kuma mushi raddi a kai. Sannan Malam Musa ya manta da cewa Najeriya ba tana ƙarƙashin shari'a ta addinin Musulunci ba ne. Ƙasar Najeriya, gwamnatinta da hukumominsu ba suna hukunci da abin da ya shafi addinin Musulunci ba ne, bal suna amfani da constitution ne, kuma constitution babu ruwan shi da abin da ya shafi addini ko mazhaba ko Alkur'ani. Malam Musa Asadu Sunna an kawo mashi wato labari cewa akwai wata baiwar Allah da ake kira Hajiya Rabi, wadda ita ma mazaunin wato jihar Kaduna ce, cewa ai ana so a bata wani matsayi daga cikin wato matsayi da gwamnatin Kaduna take so ta fitar. Shi Malam Musa a tunaninsa, saboda ai an ce za a ba mu wannan mata matsayi, kuma akwai inda suka danganta mata Shi'a. Daga cikin abin da shi Asadu Sunna yake kawowa cewa ai wannan baiwar Allah ta taɓa auren ɗan Shi'a, shi yasa ya mata hukunci da cewa ai 'yar Shi'a ce. Su kuma a gurinsu sai ya ce ai ba su yadda ba kuma ba su lamunce a ba ma ɗan Shi'a wani mukami a jihar Kaduna ba, saboda shi a tunaninsa gwamnati ko kuma a hukumance ana amfani da wato abin da ya shafi shari'a na addinin Musulunci. Idan muka ce shari'a, wato hukuncin Allah ke. Abu na farko, muna so Malam Musa Asadu Sunna ya sani cewa Idan gwamnati za ta ba mu wani makami a cikin gwamnatinta ko a ƙarƙashinta, na farko ba ta lura ko kuma duba ga cewa wannan ɗan mazhaba kaza ne, ko kuma wannan musulmi ne, ko wannan ba musulmi ba. Dokar ƙasa ta Najeriya wadda ake amfani da ita a matsayin constitution ta ba da dama ga duk wani wanda mazaunin Najeriya ne za a iya bashi matsayi, kuma zai iya nema, kuma idan ya nema dole a bashi, sai dai idan bai cancanta ba. Na farko kenan. Ba kamar yadda muka faɗa, ba tana la'akari da cewa wane ɗan Shi'a ba ne, ko wane ɗan Izala ba ne, ko wane ɗan ɗarika ba ne. Ba ta la'akari da wannan, ko wane ma Kirista ne, duk ba su la'akari da wannan, babu ruwansu. Idan muka yi duba ga cewa gwamnatin da ta shuɗe ai ta ba da minista ga ɗaya daga cikin malaman Izala. Wa ka fito ka ji, waye ka ji ya fito yana cewa kada a bashi minista, ko kuma bai cancanta ba, ko kuma wani abu makamancin haka? Ba a fito an yi abin nan ba. Kuma a gwamnatin da ta shuɗe ta ba ma wani wanda kuke cewa ɗan Shi'a ne shi minista na ilimi, wanda kun fito kun ta suka da waye kaza kaza da sauransu. Ku abin da kuka wato kuka rasa fahimta a kai shine lokacin da aka ɗauko wani aka ba shi, wato aka ba shi wani mukami ɗaya daga cikin ku, a lokacin to duniya za ta zauna lafiya. Amma a ranar da aka ɗauko wani wanda ba ɗan cikin ku ba ne, musamman ɗan Shi'a, to ranar fa za ku tada kiyama ku janyo ta kusa. Sannan abu na biyu, kamar yadda muka yi magana, a dokar Najeriya ba ta hana a ba ma ɗan Shi'a mukami ko wani abu makamancin haka ba. Idan baka sani ba, yana da kyau Malam Musa ka sani. Sannan kana kafa hujja da cewa wai ita wannan baiwar Allah da kuka ambata da suna Hajiya Rabi tana da wani foundation, wato wani ma'asasa, da wannan foundation din ai sunan imami ne na daga cikin imaman Shi'a, wato Arrida Foundation. Don haka ai 'yar Shi'a ce. To abin da ka kasa ganewa shine, shin duk wani dama wanda ya sa suna na jikan manzan Allah ɗan Shi'a ne shi? Shin a littattafanku ba ku san wane ne Imam Ali Arrida alaihi salam ba ne? Ba ku san matsayin shi ba ne? Ba ku san waye shi ba? Nakan saurara a cikin karatuttukanka kana cewa ai Imam Hassan da Imam Husaini alaihi salatu wassalam ai ba na 'yan Shi'a kaɗai ba ne, balma ai kuma kuna sa sunayen Imam Hassan da Imam Husaini. Har ma kake cewa, idan ban manta ba, a cikin 'ya'yanka akwai Hassan, akwai Husaini. Kaga anan sai mu ce ashe kai ma dan Shi'a ne, tunda yanzu a duniyar da muke ciki duk wani wanda aka ji ya sa ma 'ya'yan shi Hassan ko Husaini, kai tsaye ana wato ana tasawurin cewa wannan da ya sa ma 'ya'yan shi wa'innan suna ana kallon shi a matsayin dan Shi'a ne. Sannan wannan magana da ka fito kai cewa ai ku ba ku yadda ba cewa a ba ɗauki mukami a ba ma wani ɗan Shi'a a Kaduna, saboda wai in an ɗauki wannan mukamin an ba ma ɗan Shi'a, yana matsayin yana wakiltan ku a gwamnati. Malam Musa Asadu Sunna, sai mu ce wannan abin mamaki ne. Ka yadda a ɗauki mukami a ba ma Kirista ya wakilce ku, amma baka yadda a wato baka goyon bayan a ɗauki mukami a ba ma ɗan Shi'a da ya shaida da la ilaha illallah Muhammadin Rasulullah mukami a gwamnati. Wannan wani irin tanakudi ne? Ya kamata idan za ka yi magana ya kasance cewa kana yin shi ne a bisa doron ilimi da kuma hujja. Duk da cewa ka fito ka wato ka karyata kanka da kanka. Na farko ka fito ka ta surutu da ɗaga murya cewa ai wannan baiwar Allah an tabbatar maka da cewa 'yar Shi'a ce. Sannan daga baya ka sake fitowa, ta iya yiwuwa razana ka aka yi, ta iya yiwuwa sa ka aka yi ka janye bidiyon, ta iya yiwuwa dai gashi nan dai abubuwa da dama, Allahu alam. Ka fito kuma ka sake ƙaryata kanka, ai ka yi bincike ka gano cewa ai ba 'yar Shi'a ba ce. Ajib, la haula wala quwwata illa billah.
Shin malami da yake koyarwa irin ta sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ya kamata a ce ya fito idan duniya, ya fito ya ɗahara, wato ya fito ya faɗi wata magana wanda ba shi da tabbaci a kanta, kuma ya yi hukunci kai tsaye har yana tada jijiyar wuya? A matsayinka na malami, wannan bai dace a gare ka ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ud'u ila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Sannan da kan shi Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Qur'anin shi, kamar yadda muka faɗa a farko, yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. A matsayinka na malamin addini ya kamata a ce ka yi bincike ne kafin ka yanke hukunci. Sai gashi baka yi bincike ba, kuma ka zo ka ta surutai, daga baya ka fito ƙaryata kanka, kake ce mutane ai ba 'yan Shi'a ba ce. Sannan da kake ta tada jijiyan wuya, Malam Musa, shin ka fito ka yi magana ne a matsayin kana wakiltar dukkanin musulman jihar Kaduna, ko kuma kana wakiltar Izala Wahabiya? Na sani dai cewa ba za ka taɓa wakiltar 'yan ɗarika ba. 'Yan ɗarika ba za su taɓa bari ka wakilce su ka fito kai magana da yawunsu ba. Sannan a Izalan kanta mun sani cewa ba za su taɓa yadda ka yi magana da yawunsu, sai dai ka yi magana ne da yawunka kai kaɗai. Don hatta almajiranka na san ba su tare da wannan fikira da ka kawo, saboda ka fito so da yawa kakan fito ka faɗi magana, daga baya kuma ka fito ƙaryata kanka. Sannan a Izalance mun sani cewa ba za su taɓa yadda ka fito ka yi magana da yawunsu ba. Akwai Izalan Jos, akwai Izalan Kaduna, dukkaninsu mun sani ba za su yarje maka ka fito ka yi magana da yawunsu ba. Dole suna da tsarinsu. Kai dai ka fito ne ka yi wasu maganganunka da baka da hujja, daga baya kuma ka zo ka rushe kanka. A ƙarshe, Malam Musa, muna maka nasiha da cewa ka ji tsoron Allah, ka sani cewa al'umma suna kallon ka a matsayin malami ne, duk da cewa ba kana matsayin wai dan Shi'a ba. A nan muna maka nasiha ne da cewa ka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ka ji tsoron cewa za ka haɗu da Allah. Dukkan abin da ka aikata, Allah zai tambaye ka ɗaya bayan ɗaya akan abin da ka furta. Ka fito ka yi ƙarya a idan duniya, ka faɗi abin da ba gaskiya ba, daga baya ka zo ka janye shi. Saboda haka muke maka nasiha da ka ji tsoron Allah. Sannan abu na kusa da ƙarshe, ya kamata ka sani cewa al'ummar musulmi da ma wa'inda ba musulmi ba fa suna da hankali. A duk lokacin da ka yi magana ta san rai, al'umma fa yanzu muna wani zamani ne, 21 century, mutane ne masu bin gaskiya, ba masu son zuciya da bin aƙidanci kai tsaye ba. Yanzu mutane da ka faɗi abu za su nemi ka ba su hujja. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Su mutane suna buƙatar ka furta zance ne. A duk lokacin da ka furta zance, za su auna a ma'auni na hankali da ma'auni na shari'a. Shin mai hankali zai yarda da wannan abu da ka faɗa ko ba zai yarda ba? Shin shari'a ta yarda da wannan abu da ka faɗa ko ba ta yarda ba? Idan shari'a ba ta yarda da shi ba, kai tsaye mutane ba za su gamsu da shi ba. Sannan idan hankalin mutum bai yarda ba, kai tsaye mutane za su karyata ka. Mutane suna da hankali. Na san da so da dama kai ma kana furta wannan abun a shafuka da yawa wanda kake gabatar da program, kana cewa ai a bar mutane su yi hukunci. A duk lokacin da kake gabatar da karatu, kakan faɗi wannan kalmar, a bar mutane da ke sauraro su yi hukunci. Yanzu mutane da suke sauraron ka so da yawa akan wannan matsala din sun fahimci cewa ba gaskiya kake akai ba, da za ka fito ka ce za ka wai ka yi magana akan kada a ba ɗan shi a mukami a gwamnati ko kuma wani abu makamancin haka ba. Hatta wanda ba ya bai yadda da Allah subhanahu wata'ala, bai yadda kuma da akwai Allah ba, wanda pagan ne, yana da yanci da za a bashi wato dama ya yi mulki a mulkin Najeriya. Kar ka sha mamaki ana wato gobe ma wanda zai iya mulkan, wato zai iya zama president na Najeriya, ka gan shi ai ba shi da addini kwata-kwata. Wannan ba abin mamaki ba ne, saboda dokar Najeriya ba tana amfani da hukuncin musulunci ba ne.
Ko kuma Christianity. Su da kansu suna cewa kana da freedom of speech, freedom of religion. Da kansa a dokance akwai shi. In baka sani ba, ka tambaye lauyoyi da suke kila kake tare da su, za su tabbatar maka da haka. Akwai shi a dokan addini, akwai shi a dokan, afuwan, dokan ƙasa ta Najeriya. Da wannan muke ƙara ce maka, Malam Musa Asadu Sunna, ka ji tsoron Allah, ka dawo hayyacinka. Ba sai ka yi ƙarya akan Shi'a ba ne za ka ɗaukaka, ba sai ka yi ƙarya akan Shi'a ba ne za ka samu abin da kake so, ba sai ka yi ƙarya akan Shi'a da 'yan Shi'a ba ne za ka cimma hadafinka ko kuma burinka. Ka sani cewa 'yan Shi'a tun zamanin Manzon Allah an ta ƙoƙarin a dishashe su da ƙarya da ƙage, amma har ila yau na haza abu ya citara kuma an kasa shafe su. To don haka, Malam Musa, muna sanar da kai ko kuma muna tunatar da kai cewa yin ƙarya ga Shi'a ba zai sa ka samu hadafin da kake so ba. Yin ƙarya ga Shi'a ba zai kai ka ga abin da kake so ka cimma ba. Na haka dawo hayyacinka. In za ka tsaya ka karai karantarwanka matsayinka na wato dan Izala ba salafi, wannan la ba'asa, ka je ka ta karantarwa, al'umma za su yi, su suke bincike. Amma a duk lokacin da ka fito ka yi magana akan Shi'a ko shi'an Shi'a ko Shi'anci, wato kana bani mamaki. A duk lokacin da ka fito ka yi magana akan Shi'a, to dole fa sai wani daga cikin jahilcinka ya bayyana. Dole sai mutane sun fahimci cewa kai wato jahili ne a abin da baka fahimta ba. Idan na ce kalmar jahili, na san ka san me ma'anar kalmar jahili. A Shi'anci kai jahili ne saboda baka san me Shi'anci ba. Zan warware maganar da kyau. Yanzu misali, likita ai ba zai je ya ce zai duba mota idan ta ɓaci ba, saboda ba aikin shi bane. Kun ga kenan likita a ɓangaren abin da ya shafi motoci shi jahili ne. Shi ma wato injiniya, wato wanda yake gyaran mota, akan ɓangaren abin da ya shafi likitanci shi ma jahili ne. Kowa yana da abin da ya sani. To da saboda haka muke sanar da kai cewa kafin ka yi magana a kanmu, ya kamata ka zo ka zauna ne ka fahimce mu, ka karanta littafinmu a gaban malamanmu, ba ka dinga masa hawan kawara ba. Da wannan muke cewa ka ji tsoron Allah, ka tuna cewa akwai ranar da za ka tsaya gaban Ubangijinka, za kuma ka amsa dukkan abubuwan da ka furta da bakinka, sannan ka ba da shaidan abin da ka furta. Da wannan muke cewa al'ummar musulmi, muna kira a gare ku, a duk lokacin da wannan bawan Allah ya fito ya yi maganganu na ƙarere a kan Shi'a, to ya kamata ku fito wato ku yi duba ga abin a bisa doro na hankali da hikima kuma da shari'a, ku fahimci menene gaskiya. Ta dalilin haka ne za ku iya warware abin da ya faɗa gaskiya ne ko saɓaninta. Da wannan muke cewa assalamu alal Hussein wa ala Ali bin Hussein wa ala auladul Hussein wa ala ashabul Hussein. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.